Akwai wani mutum wadda sunan shi Nazifi Sale Idris, wadda na haɗu da shi through wata colleague ɗina wacce ake kiranta Nafisa, ita ma travel agent ce. Ita Nafisa na haɗu da ita ne ta dalilin wani ticket. Dama mostly in ta ga ina da ticket tana mun magana ta ce, "Nana, kina da ticket ne mai ɗan sauƙi?" Sai in ce mata, "Eh, akwai." Ita ma haka, in na ga tana da ticket za ta mun magana ta ce akwai. So na daɗe ina yin ticket a gurinta ba tare da na samu wani matsala ba. Daga wani lokaci kaɗan sai na zo na fara noticing cewa in ta min ticket sai in ga kamun ma a bani ticket ɗin, kamun sai dai na gani, sai na kira ta na ce mata, "To gaskiya Nafisa, ni gaskiya lamarin ticket ɗinki ya fara bani tsoro." Na ce kullum na yi ticket da ke sai client ya gane cewa ba ni na yi ticket ɗin nan ba. Na ce because sai ki ga abin ya zo ya daɗe. Sai ta ce min in yi haƙuri, ba zai faru haka ba. Sai na ce mata, "To ba damuwa." Sai sista na ta ce tana son, tana buƙatan ticket da ita da mijinta da 'ya'yanta za su tafi Saudi Arabia. Sai na ce mata, "To shikenan." Sai ta mun magana, sai na ce, "A'a, ni ba zan ƙara siyan ticket a gurin Nafisa ba." Sai ta ce ai ta yi magana da wata sister mu a Saudi Arabia, ta ce mata Nafisa ta ce ba inda take siyan ticket take siyan ticket ba, za ta canja guri. Sai na ce mata, "Kin ce min a gurin wani Nazifi kike siyan ticket, dan Allah ni ban san shi ba, amma zuciya na ya fara bani tsoro da lamarin shi, dan Allah kar ki siya min ticket a gurin shi." Sai ta ce, "A'a, babu damuwa, insha Allahu ba a gurin shi za a siya ba." Sai sista na ta ɗauki kuɗin sai ta bani 7 point something million, ta ce tana buƙatan ticket ɗin. Sai na ce to shikenan. Sai na tura ma ita Nafisa iya kuɗin ticket ɗinta. Da na tura mata, sai muka zo muna duba status ɗin ticket ɗin, sai muka ga a jikin ticket ɗin sun yi mistake ɗin date da waye waye. Sai na ce mata, "Gaskiya sai kun gyara ticket ɗin nan." Sai ta ce min ai wacce ta siya ticket ɗin a gurin ta ta gurin Nazifi. Na ce ba na gaya miki ba na son ki min ticket da wannan mutumin, ni ban san shi ba. Sai ta ce ki yi haƙuri, bari in turo miki da number shi sai ki mai magana. Ina tana turo min da number shi, sai na ce mai salam, sai ce wa alaikum salam. Sai ce da Allah ka san wannan ticket ɗin? Da ya ce eh, shi ya rubuta. Sai na ce to dan Allah ina son ka gyara min ticket ɗin nan, saboda ni na ce ba zan yi ticket a gurin ka ba, amma Nafisa ta ce min ba kai kai ba, kuma yanzu ta zo ta bani numban ka. Sai ce me yasa kika ce ba za ki ba? Na ce saboda ranar da ka min ticket last, gashi gashi abin da ya faru, yanzu kuma kaga date ma, wancan karan ka ce min Madina za su sauka, kuma ka zo ka bani Jidda, sannan yanzu kuma ga abin da ka zo ka ce min. Sai ce min a'a, ba komai, zai gyara. Sai na kira ta, sai na ce mata, to kin ji ya ce zai gyara, wai ai wacce ta bashi ticket din ne ta ce yayi group booking. Sai ce ba komai, zai gyara. Sai na ce to. Sai na fara bibiyan shi ina cewa yaushe za a gyara, yaushe za a gyara. Sai na ce min kar in damu, insha Allahu zai gyara. Sai ce hajiya na ne kina da travel agent ne? Sai na ce mai eh. Sai ce ina siyar da ticket, duk ticket ɗin nan da Nafisa ta miki ni nake Shi Nazifin.
Shi wa ya ce miki?
Ya ce duk ticket ɗin da Nafisa take yi ni nake yi, amma duk ticket ɗin da Nafisa take yi ni nake mata, amma kin san wani sa'in saboda ba direct muke magana ba, ana samun sabanin magana, communication kenan, sabanin magana. Sai na ce mai okay, to shikenan. Sai na gwada shi, sai na bashi ticket guda biyu, sai ya min lafiya kalau, mutanen suka tafi suka je suka dawo. Sai na ce mai okay to. Sai ranar ma sai na ƙara ce mai kana da ticket ne? Sai ce, na ce ka duba min na sosodit. Ya duba min, suka tafi suka dawo lafiya kalau, har mutum kusan huɗu. Sai ya ce min, sai na ce mai ina da group da za mu tafi October, muna da group da za mu tafi October 6. Sai ce min okay, to shikenan, ba damuwa, in turo mai da passport din. Na turo mai da passport din mutum 37 da za mu tafi October. Da na tura mai da passport din, mun siya ticket din kusan 54 million. Sai ce, sai na ce, sai ce min to duka ticket din in ya bani sai in koma system ɗina, sai in duba ticket din, sai in ga duka ticket din a genuine, babu wani problem, an riga an biya su da sauransu. Ba a Egypt Airline ban taba, da yake Egypt ne, ban taba tambayan me yake faruwa ba. Bayan haka sai wani colleague ɗina ya ƙara mun magana, ya ce, "Nana, na ga kin yi advertising wani ticket, ina so." Sai na ce okay, ai ni ma a gurin wani nake siya, sunan shi Nazifi Sale Idris, amma bari in mai magana. Ina mai, sai mutumin ya turo kuɗin shi 12 million, sai na siya mai, sai na tura mai. Don duk abin da muka yi da Nazifin, because agent ne dan uwana, sai na zama very plain da shi. Da muka gama business din, sai ya ɗauki 100,000 ya bani kyauta, ya ce saboda na ga baki ci komai a ticket din ba. Sai ce a ba komai, ai ba wani abu ba ne, tunda kai ma colleague, kai ma dan uwana ne da muke kasuwancin. Na siya ticket ya kama 60 something million a gurin shi. Mu za mu tafi October, su kuma wa'annan, sorry, no, October, su kuma wa'annan za su tafi December. Sai ce min to shikenan, babu damuwa.
Sai wasu suka ƙara min magana, suka ce don Allah in duba musu ticket, tunda ni aiki na ne ina yi, kuma kowa na tafiya, kuma kana iya ƙoƙarin ka ga ka kyautata ma fasinjan da ya tafi, saboda mu muna da limit matallan mu, mu matan aure ne. Duk abin da za mu yi, referral kawai muke buƙata, mu kyautata maka, kai ma ka gaya ma wani, saboda gobe wani ya zo ya kawo mana mutanen da za su yi tafiya. So alhamdulillah, duk wanda ya tafiya kuma zai zo ka ji yana godiya, kuma muna samun referral din. Sai na zo, sai wata agent again a Kano ta mun magana, ta ce, "Nana, kina da visa ne?" Sai na ce gaskiya visa Disamba yana wahala, amma ina da ticket. Sai ta ce to ki mai. Sai na ƙara mai magana, na siya ticket din 19 point something million again a gurin shi, na mutum family guda, mutum ne familin shi guda, da matan shi da maman shi da 'ya'yan shi, duka za su tafi umra na Disamba. Sai ya siya a gurina. Sai na ce sai ce min to. Sai na ba su ticket din. Kowane ticket kuma ina sa manaja na yana dubawa, muna tabbatar da lafiyan ticket din, sai mu ga ticket din babu wani problem. Na siya ticket, kaga ya kama kusan 80 something million. Last ticket din da na yi na wasu mutane, 'yan garin nan ne su ma, da mashi da matan shi, su kuma
Wane gari? Wane gari?
Abuja.
To, muna jinki.
'Yan Abuja ne, wacce kuma 'yar Kano ce. Shi kuma mutumin ɗan Abuja ne da matan shi da matan shi su biyu. Dama sun siya sun tafi da yaransu. Ba a gurin shi na siya ba, saboda ni dama aiki na ne. Sai na musu na Disamba, sai ce min to wannan na Ramadan yake so. Sai na ce ba damuwa. Sai na mai Nazifi Sale Idris magana, na ce ina kana da ticket ɗin Ramadan? Sai ce ina. Ce da Allah ka duba min. Da ya duba min sai ce min su biyu kuɗin su 12.7 million.
Da Hausa zaki faɗi.
Ai miliyan 12,700,000 da wani abu. Yanda ya gaya min, sai na tura mata, saboda matan client ce, client ita ce mai ƙarfi. Kowa ta ji labari za ta ce ku bari, ina da kanwa na travel, tana da ƙoƙari. In fact, in client ɗinta sun kai 10, tana tafiya da su Maka, saboda tabbatar da babu problem. Kuma na gwada ta. Sai na gaya mata, sai ta ce min, "Nana, kin san nawa na ga ticket ɗin nan?" Sai na ce mata a'a. Sai ta ce da tsada, amma na gode, Allah ya saka miki. Sai na ce amin, ni ma na gode ƙwarai. Sai ta ce, na ce mata kin san ban ƙara ko naira ɗaya akan ticket ɗin nan ba? Sai ta ce a'a, ya za a yi ki dinga aiki ba commission? Sai na ce dokan da muka yi da shi, ni ba zan dinga ƙara komai ba, amma idan na kawo satin mutane, zai bani ticket guda ɗaya kyauta. Kin ga ticket ɗayan nan, damar riban ticket nawa ne? Wani sa'in 30,000 ne, 40,000. Ran da ka samu group booking mai kyau shine zaka samu 50,000. Na ce to kin ga mutum ɗayan nan ya kai 50,000 50, kin ga ticket ɗin mutum ɗaya at least ka samu miliyan 1. Sai ta ce mu okay, to a yayi yayi na. Sai na ce na gode, Allah ya saka. Ina ga su ne. Sai wani mutum shi ma guda ɗaya, shine kadai bai yi tafiya a cikinsu ba, shi kuma ticket ɗin shi zai tafi na aikin hajji ne. Sai na ce sai muka hada abin da na ma yaron nan transfer 98.4 million.
Sunan shi?
Abin da na siya ticket a gurin shi.
Sunan wane yaro?
Nazifi Sale Idris. Abin da na siya
Sunan shi zaki dinga faɗi, kada ki ce yaro.
Sorry sir. So ya haƙuri sir.
Muna jinki.
Abin da na siya ticket a gurin shi na miliyan 98,400. Sai ranar da za mu tafi, a cikin ticket ɗin har da mijina da yarona da ƙannena dukanmu. Ranar da za mu tafi da neighbor na, ranar da neighbors ina mu 30 da wani abu, waɗanda za su taso daga Gombe, waɗanda za su taso daga Gombe, daga North East dai, duk waɗanda suke North East. Sai na ce to is abin to in sauwaƙa muku, ku zan muku ticket ɗin ta Kano, saboda ba sai kun taho Abuja ba, tun da Egypt Airline ne. Waɗanda kuma za su taso daga Minna, Niger, daga Kogi, daga kaza, duka dai. Sai na ce ku kuma sai mu haɗu Abuja. 'Yan Kaduna wanda yake so option ne, ya bi Kano ko ya bi Abuja. Sai suka ce to, sai muka rarraba. Wasu suka za su tashi ta Kano. Na ce amma idan mun zo Egypt, Cairo, a airport din Cairo za mu haɗu gaba ɗayan mu, sai mu sauka a Madina. Sai suka ce to shikenan, kowa yana cikin. Ranar da za a tafi da daddare, colleague ɗina ta ƙara kirana, ta ce, "Nana, ina son ticket na Saudi Airline." Sai na mai magana ranar ana gobe za mu tafi. Har in bai ji ni ba zai kira ni a waya, "Hajiya Nana, ya na ji ki shiru?" Sai na ce lafiya kalau, ka san ticket abu ne wadda in an yi an yi, dole za a jira sai bayan an yi tafiya kuma a ƙara yi. Sai ce min to shikenan, ba matsala. Sai na ɗauki, sai ce min ya na ji ki, sai na kira shi da daddare, sai na ce colleague ɗina tana son Saudi Airline guda biyu, 4 million. Sai ce min to shikenan. Sai na ɗauki kuɗin na, sai ita kuma dama colleague ɗina, sai na ce mata kin san me, ki mai transfer directly, saboda ni gobe zan tafi.
Ba na son in tsaya ina wani abu, mutane sun hidiman mutane ya mun yawa. Yanzu ma haka ga neighbors ina sun shigo wanda za mu tafi tare da su. Sai ta ce okay, to shikenan. Sai na tura mata account ɗin shi, sai ta mai transfer. Ana gobe za mu tafi. Har ƙarfe 2 da dare muna magana da shi, ina ta tambayan shi game da ticket ɗin da waye waye, ina tambayan shi ta wani web yake siyan ticket, har yana gaya min, ya ce in Allah ya na zan nunnuna miki ta website ɗin da muke siyan ticket, muna samu masu sauƙi. Sai na ce okay, to shikenan. Ƙarfe 2 na dare mijina ya dawo, muka yi magana, na ya shirya shi ma da yake tare za mu tafi. Da safe muna shiri kawai za mu tafi airport ƙarfe 8, da yake jirgin mu na ƙarfe 1:30 ne, kuma dole duk wani abu ƙarfe 9 ni zuwa 10 dole zan je airport in jira fasinja na da za su tafi. Don haka nake yi, sai in jira su mu shirya yadda tafiyan zai zama. Ko da akwai mai matsala, idan ka je da wuri zaka iya solving matsalan kafin lokacin tashin jirgi yayi. Sai na isa, ina isa, ina tashi da safe ina shirya kayana, sai mijina ya ce yanzu zaki fita na? Sai na ce eh, zan tafi da Babawo, saboda kai ka na san ba za ka zo da wuri ba, amma ni zan je saboda mutane na da za su iso. Sai ce okay, to shikenan, zan zo in same ki. Kawai sai na ga wayan shi, wai assalamu, message ma na gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi, hajiya na dan Allah dan annabi ki haƙuri, ticket ɗin nan an samu matsala. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Da yake message ne, sai na faɗai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un su uku. Sai na ji jiki, sai na ji zuciya na ya fara bugawa, sai na ji jikina ya fara rawa. Sai na juya, sai na kalli mijina, sai na ce mai daddy, ya ce na ce daddy, wannan mutumin ya min message wai ticket ɗin nan akwai problem. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ga ya koma ya zauna. Sai na ce amma daddy, bari in tashi in wuce airport saboda mutane sun riga sun taso, wanda suka taso daga Gombe, wanda suka taso daga Yola, duk suna Kano, ni kuma ina Abuja. Na ce bari in tashi in tafi airport din. A take sai na tashi, sai na tashi, sai na tafi airport. Ina zuwa airport sai na wuce gurin manaja na Egypt Airline. Sai na samu manajan Egypt Airline, sai na ce mai good morning sir, my name is Khadija Umar Ya'u, ni ce owner na da Travels and Tours. Sai ce ya san sunan company na. Sai ce ke kika siya ticket direct? Na ce a'a, amma ga ticket ina na mutum 37, amma ga abin da agent ɗin da ya siya min ticket ya ce min. Sai ce min ok, bari in duba miki nana. Yana dubawa sai ce min ai bai siya a gurinmu directly ba, ya siya a platform ne na wakanow.com. Sunan platform ɗin da ya siya PSS, wato Pay Small Small. Abin da yake yi shine idan ya je ya siya, idan ticket na miliyan 50 ne, idan ka sa 5 million a Pay Small Small, su kuma wakanow.com za su biya ka, za su biya wannan jirgin, wannan flight za su biya wannan jirgin. Sai su nuna saboda ka riga ka yi depositin kuɗi, su kuma sai su ɗau kuɗin su sai su biya. In suka ɗau kuɗin suka biya, sai su dinga maka magana suna ce maka wane, time ɗin tafiyan nan ya kusa, saboda ka samu ka dinga biya. Dama sunan platform ɗin Pay Small Small. Ashe abin da yake da idan na duba ticket ɗin sai in ga duka ticket ɗina lafiya kalau online, amma ranan da za a tafi, saboda kar su yi asara, ashe 24 hours before the flight, dole kamin tashin jirgi dole su yi canceling wannan ticket ɗin saboda bai biya su kuɗi ba. Sai na je na same su. Ina zuwa na same su, da ƙanina muka je. Sai ƙanina kawai ya fara yi, sai na ce mai Babawo, ya ce eh. Na ce dan Allah, zuciyar mutum ta ina yake? Sai ya ce min
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Sai ce min wai a hannun hagu ne. Sai na ce mai zuciya na na dama yana ciwo. Sai na ce mai ka zo ka ɗauke ni ka kai ni.
Ki yi haƙuri. Kina ji? A ba ta ruwa ta sha da Allah. A ba ta ruwa ta sha. In za a gyara. In za a gyara. Allah kaɗai ya san halin da suke shiga, ko kuma in ce suka shiga a kan wannan maganar. Allah ya kyauta. Wato Allah ya kyauta. Jiya kun ma ji wasu bayanan daga bakin wasu.
Kuma wannan fa wanda muke saurara yanzu duka mutum ɗaya ne. Mu manta da cewa halin da wani zai shiga in ka sa shi a wani hali, kuma kai a ce kana nan kana zaune kana jin daɗi ne ka sa wani a wani hali. Ta yaya? Ku da kanku akwai wasunku a cikin ɗakin shirye-shiryen nan kuka kuke yi. Wanda ma ba abin ne ya faru da ku ba, kuma wani ƙorafin ne ya kawo ku daban, ba ku san ta ba, ba ku san sauran ba waɗanda suka yi bayani jiya. Allah ya kyauta. Za ki iya ci gaba da bayani?
Eh, eh.
To ki yi haƙuri, ki ci gaba da bayani.
Sai na ce mai zuciya na yana ciwo, amma ka ɗauke ni ka kai ni office ɗin Egypt Airline wanda yake office Egypt Airline wanda yake Silverbird. Na ce ka ɗauke ni ka kai ni. Sai na gaya ma wancan mutumin da yake station ɗin.
Bari ta sha ruwa ɗan hajiya.
Sha ruwa, ki sha a hankali kuma. A shafukanmu na sada zumunta akwai saƙoƙuna da yawa inda insha Allahu za mu karanta. Ina jinki.
Sai ya ɗauke ni, sai ya kai ni Egypt Airline wanda yake Silverbird. Sai na je na samu, sai na ce mai idan na je, sai na tambaye shi station manager su na airport. Sai na ce, "Please, who am I going to meet?" Sai ya ce, "Meet my manager." In je in samu man, sorry sir, in je in samu manajan shi, sunan shi Majid a Egypt Airline. Ina zuwa sai na gaya ma 'yan Egypt din abin da ya faru, jikina na rawa. Sai wata mata a gurin sai tana ta kallo na. Sai na ce, sai ta ce min waye yayi ticket din? Sai ta na gaya mata sunan, sai ta ce manajan su is not on set because jirgin su zai tashi. Idan jirgi zai tashi, da manajan da yake can branch din su da station manager dole za su zama suna airport. So manajan su ya kama hanya zai tafi airport. Sai na ce mata okay to. Sai ta ce bari ta duba min. Tana dubawa sai ta ga, sai muka ƙara ganin wakanow.com. Sai ta ce min amma dan Allah za ta bani shawara in shirya in je wakanow.com, idan na gama da su in dawo in same ta. Sai na ce mata to ba komai. Sai na ɗauki, sai na tafi, na ɗauki jikina na tafi wakanow.com. Ina zuwa sai suka ce min ai su ma ya sa su sun yi asaran sama da 500 million. Suka ce tabbas ba shi yake siyan ticket ba because sun riga sun yi banning din shi da siyan wannan ticket din. In fact, saboda ni yanzu da abin nan da ya faru, za su yi cancelling wannan pay small small din na wannan route din, na wannan hanyar da ake bi a je umra. Za su yi cancelling saboda wannan mutumin ya sa su a masifa da yawa. Suka ce amma su ba abin da za su iya yi, ba abin da za su iya yi, sun riga sun yi cancelling ticket din. Dan abin da ya zama musu asara sun yi refunding, kuma in sun yi refund din su suke riƙe ticket din. Sai na ce to shikenan, ban ce komai ba. Sai na ce musu to yanzu ya zan yi da mutanen nan, ba abin da za su iya min. Da suka duba ticket din da na siya 1.2, 1.150, abin da na zo na ga ticket din online a ranar it was 1.970, kuma iya abin da na karɓa a gurin wasu client ina 1.8 ne, both ticket, visa, accommodation, transportation, ziyara, health insurance. Abin da na karɓa, to kuɗin ticket din da ya zama na ranar ya fi ƙarfin kuɗin da zan musu duka services din da zan ba su in sun je Saudi Arabia. Sai na koma gida, na koma gida na samu mama na da yan uwana duka suna ta kuka. Sai na ce musu su yi haƙuri. Sai wata take ce mu wai ki yi haƙuri, kamun ka sani ina da neighbor, ita ta biya ita ma. Kawai sai ta fara kikiran mutane, ta kira ƙawata, ta kira irin gashi kuma a gabanta aka siya tiket ɗin, tana nuna kamar irin kamar ni zan cuce ta. Sai ta kira ni wai na ki dawo min da kuɗi na, zan siya tiket. Sai na ce mata okay to turo account number ki. Na gaya mata haka saboda lokacin still akwai kuɗaɗen da ya kamata in yi su accommodation, su transportation. Na tura wasu Saudi, wasu kuma dama sai ka je a gurin zaka ba mutane service. Shi service din sai a instant service ne, ba wai sai bayan aikin ba ne. Sai na ce mata ta turo account number. Duka dai can da daddare kawai sai ga message din shi, wai dan Allah dan Annabi in yi haƙuri, an samu matsala ne. Amma sai na ce mai to in an samu matsala sauran ticket din mutane fa? Wai babu matsala. Sai na koma wakanow.com, na je na same su, na gaya musu Akwai gida da na siya ma mahaifiyata a Apo Resettlement, wani Aquamarine Estate. Gidan nan na kashe kuɗi sama da kuɗi da yawa, ba sai na faɗa ba, amma a daren na siyar da gidan 29 million. Hatta kujeranta da za ta zauna a kai da gadonta da za ta kwanta na kai gidan. Har yau ban je na duba gidan nan na ɗauki waɗannan abubuwan ba saboda zafin da na ji. Sai na siyar da shi a daren, sai na koma na je na siya musu ma mutanen ticket. Client ina duka da suka iso, sai na kira su, sai na ce musu an yi rescheduling din flight. Ban gaya musu gaskiya ba, saboda inda na gaya musu a lokacin za su nuna ba su taɓa sanin komai ba, su kuɗin su suke so a wannan lokacin. Sai na ce musu yi haƙuri, an yi rescheduling flight, amma zan gaya musu dates ɗin. Sai na siya ticket na last week, sai duka na ɗauke su muka tafi Saudiya. Sai da mutumin nan na dinga mai magana, bai mun magana ba, har sai da ya ji a nan an kama wani dan uwan shi wanda yake cikin abin an yi waye. Sannan Nazifi, ina Ethiopia zan dawo Nigeria, sannan ya mun text wai, "Na ki yi haƙuri ki amsa mu," dan yana ta mun magana na ƙin kula shi. "Ki amsa mun waya na, ki amsa mun waya na, ki amsa mun waya na, zan biya ku. Na yi magana da lawyers, za su yi intervene." Sai na kira dama akwai su
Wa ya turo miki wannan saƙon?
Shi Nazifin. Wai kuma wai kuɗi na a gurin shi ba 8, ba 98.4 million ba ne.
Kan shi.
Wai na yi mistake, wai kuɗi na 90 million 810,000, haka ya rubuta da hannun shi, da saƙon yana nan a wayana.
Kina da screenshot?
Yasa, ina da shi.
Za ki ba mu.
Ina da komai da komai.
Kin dai ɓoye shi a inda ba zai yiwu ya goge ba.
Yasa.
Muna sauraron ki.
Sai ya gaya min haka, sai na yi screen munching ɗin chat ɗin, sai ban ce mai komai ba. Daman da na je Makka, ina zuwa Makka, akwai hotel ɗin da muke sauka, muke sauke fasinja. Ranan sai ina zaune ina ta addu'a, sai na ji wani ana labarin shi, wai ai akwai wani yaro wanda in ya tashi zai tada sallah sai ya faɗi, idan ya tada sallah sai ya faɗi, idan yana bacci da daddare kuma sai ya ta ihu. Sai na tambayi wani a gefe na, sai na ce, "Me ya samu yaron?" Sai ya ce min ai wani ne ya mai ticket na kusan 400 million, wani ne ya mai ticket na kusan 400 million, amma ba yaron baya iya bacci har sai an kai shi cikin masallaci. To in ya gan shi a cikin masallaci sai ya san cewa ba wanda zai iya zuwa ya kama shi a gurin, sannan yaron yake kwanciya ya yi bacci. Sai na ce to, na ce Allah ka tsare mu, na ce amma ni ba ga abin da ya same ni, amma muna ta iya ƙoƙarin mu kuma muna addu'a. Wallahi ban taɓa sanin waye Mustapha ba, ashe wannan Mustapha da baban shi yayi bayani jiya, wallahi ashe shi ne wannan yaron da na ji labarin shi a Makka. Wallahi tallahi ban san shi ba, ban san baban shi ba, ashe shi ne yaron da baban shi ya yi magana a Makka. Haka muka dawo muka dinga struggling, mutane suna nuna ba su sani ba. Duk abin da nake da shi ba na bari ma in ɗauka in siyar. Mai 19 million ɗin nan, mai family shi ma na bashi. Saboda haka na dinga yi har yau ina kan biyan mutane, wanda ka yi exhausting kanka da komai da komai da kake da shi don ka biya. Sannan sai aka zo aka ce min wai an duba min wannan PSS ɗin, matan shi ce take siyan ticket ɗin. Ashe baban matan shi tare suke yin abin, saboda retired police officer ne baban matan shi. Su tare suke yin komai. Shi kuma Nazifi wasu sai ya introducing mutumin as baban shi. So in ka je zai maka ƙarya na yau daban, na gobe daban. So ko da ya zo nan da aka kama su, da ya zo yana so ya mun magana, na ce, "Baba, ka yi haƙuri, amma ba gaskiya kake faɗa ba." Suka gama abin da za su yi, mutumin shi yake duk abin da kaje. In fact, mutumin shi ya ɗauka mai lawyer a Kano, ya ɗauki lawyer, da ya ɗauki lawyer dama mu Abdulaziz da Muhammad sun buɗe group, sai suka sa ni a ciki. Sai suka kira ni, sai suka ce, "Nana, mun ji labarin abin da ya same ki, mu ma victims ne, amma gashi gashi mun buɗe group, Nazifi ya kawo lawyer, suna murna." In ji Abdulaziz, wai za a je a zauna. Na ce musu ba yanda za a yi ka cuce mu kuma ka kawo lawyer ku zauna kuna murna. Na ce wannan cin amana ne na biyu da za su mana. Na ce wallahi tallahi cuta ne. Sai suka ce, "A karki faɗi haka, mu ba su, kila wani abu ne ya faru." Sai na ce to shikenan. Sai na tu na gaya ma lawyer na na nan garin, sai ya ce to shi ba zai samu zuwa ba, amma yana da colleague ɗin shi a can Kano, zai sa ya representing ina. Da suka je gurin lawyer Nazifin, sai ya fara musu wasa da hankali. In fact, sai yana ba su wani labari daban wanda ba ma shi ne ya kawo su gurin ba.
Da lawyer na ya yi noticing cewa lawyer ila ya ɗauke su duka, tunda su suka zo da kansu, ai su as tunda ba lawyers bane, ba counsel bane, ya san ba su san me zai iya musu wani irin wayo. Kawai sai shi lawyer na, ba na gurin amma su suke gaya min, sai lawyer na ya juya sai ce mai, "Sannu sir, zan yi introducing ɗin kaina. Suna na Barrister wane wane wane, kuma na zo on behalf of Nana Travels and Tours, Khadija Umar Ya'u, wanda ga kudinta a gurin Nazifi." Sai lawyer ya ce, "Okay, counsel." Sai magana ya canja a take, sai atmosphere din gurin sai ya canja, saboda ya san wanda ya san hakkin shi yana gurin. Sai ya fara gaya mai, eh, yana da land da za a siyar, kuma land din ashe ya daɗe yana cutar mutane, kuma duk wanda ya zo sai a nuna mai land din a ce wai za a siyar a biya shi kuɗin shi. In fact, yanzu akwai takardun land din akan land din, court order ya fi 50 akan land din, court order. So duk abin da suke yi sa ƙarya, ban san ba kwa using words din, duk abin da suke yi rashin gaskiya ne.
Ba ma amfani da wannan kalma.
Duk abin da suke rashin gaskiya ne. Suka jefa mu masifa, suka je kullum har yau har gobe muna biyan mutane kuɗin su, ana humiliating ɗinmu, a kai mu EFCC, a kai mu nan, a kai mu can, kullum aikin kenan. Jiya ina tuƙi, su Abdulaziz sun kira ni, ga su a Human Rights Radio, ni ina tuƙi zan je Wuye, da wai wasu sun kira ni daga EFCC Kano, wai an kai kara na EFCC Kano. Wallahi tallahi sa a take na ji ido na ya rufe, ina tuƙi, dole na yi parking a gefe, na rasa gashi ina da ƙaramin yaro, na rasa me yake, sai na ji numfashi na ya fara daukewa. Sai na ga wata mata ta zo kawai, sai ta yi knocking, ta ce min, "Are you alright?" Ce mata ya, sai ta ɗauki Maltina ta bani, ta ce in sha, ina da BP. Sai na ce mata a'a. Sai ta ɗauki Maltina ta bani, sai na dawo gida. Dama na so in zo Human Right Radio, amma mijina wani irin reserve mutum ne wanda baya son irin abin nan, because yana ta mun ƙoƙari, ko in aka yi maganar biya ma, nawa ne Nana, ga wannan Nana, nawa ne, nawa ne, irin Nana a daina yin ticket ɗin nan, ya zama ke kike yin ticket. Yana ta advising ina, yana bani shawara an abin da zan yi. So sai na ga tun da yana making wannan effort din, bari in ji maganar shi. Amma jiya da ya kalli, yana shigowa gida sai ga dukkanmu muna zaune a gaban TV, sai ga dukkanmu muna kuka saboda mun kalli program din Baba na jiya. Sai ce, "Me ya faru?" Sai na ce, "Ai gashi gashi, Baban Mustapha sun zo Human Right Radio." Sai ce, "Dan Allah a sa mai program din ya gani daga farko." Kawai sai juya sai ya kalle ni, sai ce, "Nana, me yasa ba su kira sunanki ba?" Sai na ce, "Saboda ka hana ni in kawo affidavit." Sai ce, "Nana, ki je ki kai." Sai ce, "Nana, ki je ki kai." Ya ce, "Duk abin da zaki, ko da kina biyan mutane, hakkin ki halak ne ki nema. Nana, ki je ki kai." Ban san abin da ake a human right ba kenan. Ya ce, "Amma ki je ki kai." Duka sai da ya kalli program din jiya. To shi yasa na yi delay din zuwa. Na gode, Allah ya saka.